Kambama shi yana faɗin kai da kake kambama ni baka san ni ba, ni kuma na san na wuce nan. Kamar kun gane, kai da kake cewa ya Rasulullahi kai za ka ceto, annabi yana kallon ka abin tausayi, ina ma ka san ma'anar ceton da zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am, Mala Abba ya ce ma huwa ko man huwa za ka ce ma ana amfani da ita ne da abu mara rai, mara amfani, mara motsi, mara waye, shine ake cewa ma ko. Amma in aka ce man huwa Muhammad, sai ka ce baka sani ba, wanda ka tambaya in ma ba sani ba. Da Allah mun san annabi, eh, mai wani irin zati, zatin halitta, buruzu tajalli zati ko bal huwa ainuha, buruzu tajalli zati. In kana so ka gane ƙwarewar Allah, kana so ka gane buwaya da iyawar Allah, sai ka kalli manzon Allah. To ai wata halitta yayi masa, gashi nan kamar dogo amma ba dogo ba. An ce Adamu tsawon tsayinsa zira'i 60 ne ko? Tambayar da nake, da suka jera da annabi, annabi ya fi shi tsayi. To Adamu ne ya rago ko annabi ne ya fi shi da zira'i ɗaya? Na'am, shi manzon Allah kawai daidai ne, daidai. Kun gane daidai? Ma'ana shi kawai daidai ne, kowa kuma ba daidai ba ne. Kun fahimce ni ai? Annabi shi daidai ne, kowa ba daidai ba ne. Ba wani wanda yake daidai, yake tafiya daidai, yake tabbata a daidai sai annabi. Kowa akwai gyara. In kai fari ne, za ce kai ga shi dai fari amma matsalar gajere ne. Haka ne? Idan kai gajere ne, sai a ce to ga shi nan dai gajere amma kalli wani hanci Allah ya ba shi mai kyau, ba wanda Allah ya ba wa duka. Amma shi manzon Allah tamma ma'ana, ma'anarsa Allah ya cika, wa suratu sifarsa ma Allah ya cika. Dogo, ka san tsayi sufar kyau, duk mai tsayi in ya zo gaban akaramakallahu Rasulullahi sai ya koma ƙarami. Allah ya bashi wata fuska kewayayya, ga wani baki shi ma kewayayye, ga wasu siraran labba na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkal ashkal, ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga wasu ‘yan mararraban haƙoran sama sun ɗan bubbuɗa, ga wata ‘yan wushirya, ga wani ɗan jan nama ta tsakiyar wushiryar baba Rasulullahi, ga dadashin manzon Allah ba ja ba ne, zuma kala ne. Haƙoran sun yi cycle, in annabi ya haɗe bakin ya haɗe haƙoran, kana ganin gudanuwar yawu ta cikin bakinsa. Ga wani irin harshe mai iya zance da Ubangiji, ga wani irin kunne mai iya jin yaren Allah. Kumacin annabi ga santsi, ga laushi, ga sheƙi, ga dumful idan ya yi murmushi, ga wani haɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado a kan kumatun nashi, ga wata 'yar farar fata ta ɗan raba, ga cikakkiyar gemanya akan doguwar haɓar manzon Allah. Gemun ba kawai zuba yi kan ƙirjin shi ba, a'a, gado-gado yayi akan ƙirjin. In annabi yayi alwala, idan zai taje gemu, in ya riƙe shi haka ya sake shi, sai kaga yana wani bouncing na wani irin haske, ya tala'ala'u wa ya tasha'sha'u bin nuri, yana wani irin haske, sallallahu alaihi wa sallam. Ga wata furfura guda bakwai akan gemu. Furfurar ba fara bace, ashkala ce, kuma ba a batta ka ganta ba, ta ɓuya cikin baƙin gashin. Idan yana walƙawa sai kaga kawai kamar silba kala.
A cikin baki ya kake hango shi, yana wani shiga yana fita. Ga an watsa guda 10 kuma a kai. Gashin Annabi rajulan sha'ari, bai bukatan ya ɗaukum ya taje kai, a rajula Allah ya taje, ya yi oilin ɗin shi, Ubangiji ya kintsa masa, sai ya gayu, sai ya jubbutu. Wata ran ya ɗaura ya zubo da ɗan ragowar gashin kaɗan, wata ran ya nan kuma sai ya bashi, ko ya ɗaura nan, ya ɗaura nan, ya zuba gashin baya, sai ya bar iska tana kaɗa cikon. In yana nuni baya haka, haka yake yi manzon Allah. Idan zai tsaga gashinsa, sai ya numa hannun cikin gashin, sai ya buɗa shi. Idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma, in ya buɗe gashin ka yana wani shekin haske. Sannan ƙasan gashin wani irin goshi ne, ga wata ƴar tattara akan goshin, ga yalwa, ga faɗi, ga yalwar kai, bai ba shi da tsukakken kai. Manzon Allah yana da yalwar kai madaidaici, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan gashin ba karyayye ba, laisa bi ja'adin wala bi qahadin, ba irin yalayala na jarirai ba wanda zaka ga iska tana kada shi ha ha, ba irin wanda sai an shafa mai ba, kudur kudur kamar kuda ana caje shi yana dunkulewa. A'a, laisa bi ja'adin. In Annabi yayi haka, gaba ɗaya gashin nan yake tawowa. In ya zubo shi nan, duka nan yake tawowa. Ga wani haɗaɗɗen ƙirji da ka gan shi kaga original namiji. Ga wani gashi akan ƙirjin, daga cibin Annabi zuwa ƙirjin wani gashi ne aka shirya ya tawo suf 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 suf, yana zuwa nan sai ya buɗe. Ariyar saddai ne, babu gashi a nan gefen, babu gashi a nan gefen, gashin bai yi bazar bazar akan ƙirjin ba, shirya kai ka ce rula aka sa aka fara. Ga cikin da ƙirjin sun yi daidai, cikin bai turo ya bar ƙirjin ba, ƙirjin bai turo ya bar cikin ba. Sawa'an badani wa sadari, in yana tafiya yana tafiya gaba ɗaya, ka annahu yanhadu min sababi, kai ka ce daga kan tudu yake gangarowa. Ya fi kowa nutsuwar tafiya don baya ta da kura. In ya taka dutse kuma sai kaga sawunsa ya fi kowa ƙarfi. Ga wani irin tafin kafa, ga laushi. Kafar manzon Allah ba a gane. In Annabi ya aji kafarsa, in ya ɗauke, ba ka cewa ga sawun gaba ga sawun baya. Ma'ana ‘yan yatsunsa in ba ya lankwasa hannu ba, ba a ganin tsagar ‘yan yatsun manzon Allah. Ƙosashe na Ubangiji, mai ƙosar da halitta da kallo kawai. Sayyidina Hassan ya ce, "Baba, yunwa nake ji." "Yunwa kake ji?" "Eh." Ya ce, "Zo." Ya matso, Annabi ya zaro harshensa ya ce, "Sha." Ya tsotsa harshen manzon Allah. Wai ina ma, ina ma. Ya tsotsa harshen Annabi. Ga wata ta sha Allah, bawalin Annabi ta sha, an ce babu azaba, ba ita ba ciwon ciki. Haka ne? Ga Abdullahi bin Zubair ya sha jinin manzon Allah. Annabi an mai ƙaho ko? Annabi ya ce, "Je ka zubar." Ya je zai zubar da jinin, sai ya ga ƙasa ta buɗe. Kasan manzon Allah ko tsuguno yayi, sallallahu alaihi wa sallama, ba a gani. Kana zuwa gurin sai ka ga ban shi ba, ƙasa ta buɗe ya shiki. Wane irin Annabi Muhammad? Huzaifa da tuna wata rana suna tafiya a dokar daji da